Akalla mutum 44 nan, dan ba wa kowa riyal 50 insha Allah.
Mu ga kuma abokansa ne. Ce yayi mu ya koce zai duba lafiyar alhazansa, bai ce mana ma zai iya ba su wani abu ba. To kaga abin da Ubangiji yake so ne, ya kamata ku ma mutanen Kirfi ku gane wannan shugaban mutumin kirki.
Cewa wannan kuɗi naku akwai albarka. Gwamna ya ba mu kuɗi, ya sake ya ba mu kuɗi, ka biyo mu, ka ba mu kuɗi. To Ubangiji Allah saka muku da alkhairi.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, tsakaninmu da shi ba za mu gajiya ba sai addu'a. Kuma ko mun bar ƙasar nan, ku sani yana bin mu bashi na rayuwa. Don duk wanda ya shiga al'amarinka, to kai ma ka shiga nasu.
Kauran Bauchi Media TV.
Alhamdulillah, ina mana murna da wannan sauke wannan farali tare da mana gaisuwan sallah. Kamar yadda aka faɗa a baya, bayan na taho mun samu lokacin da mafiya yawa daga cikin ku mun zauna da daddare muka tattauna, muka ji menene damuwa su ne ƙalubale, muka tattauna har aka koma ma wayar da kai wajen shi kan shi aikin hajji, wanda musamman muna tattauna. Alhamdulillah, mun ji daɗi sosai. Kuma ne alƙawari a daidai wannan gaba dan dawo in ƙara ganin lafiyar ku da kuma jin yadda aikin hajjin nan ya gudana. Alhamdulillah dai gashi nan kuma lafiyarsa kalau, tun banda mutum ɗaya baba daga cikin wanda tun zuwansa daga hanyar Madina zuwa nan ake dan samun larurori na girma da kuma rashin lafiya, wanda yanzu ma yake asibiti. Ya kuma amfani da wannan dama wajen roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya, kuma dukanku a cikin addu'o'inku da Allah mu rinƙa sa shi a cikin addu'a. Allah ya bashi lafiya, ya tashi kafaɗunsa, ya bashi ikon koma cikin iyalansa lafiya. Daga muna amfani da wannan dama wajen na farko muku godiya da irin da'a da kuke da shi da biyayya ma waɗanda aka sanya a matsayin shugabanninku, musamman shi Amirul Hajjin ya faɗa irin haɗin kai da yake samu a wajen ku. Ba wai don ya fi ku ba ne, ba komai ba ne, amma kasancewar da shugaba kuka ba shi haɗin kai, in akwai wani shawara ko tambaya ko wani abu aku same shi, abin da zai iya ya faɗa muku wanda ya fi ƙarfinsa, kuma sai ya ji shi ma gaba ya nema. Kuma mataimakinsa shi ma malami ne wanda Malam Yahaya Dambori, Allah bai sa ya kasance a nan ba, na san abubuwa da yawa na abin da ya shafi addini yana warware muku. To muna godiya sosai, Allah sa wannan haji karɓaɓɓiya ce. Alhamdulillah, zuwa na nan na yi ne don in koyi wa shi shugabanmu gaba ɗaya, jagora na mahajjatan jihar Bauchi, shine mai girma gwamnan jihar Bauchi. Mun ga irin yadda yake hawa da sauka don tabbatar da ya lura da mahajjatansa a duk inda suke. Kun gani dai muna Mina, ya bi mu, ya je tanti mu, ya je ya ga halin da muke ciki, ya ba da gudumawa kama daga fara aikin hajjin kafin lokacin da aka fara depositin kuɗin haji, aka samu akasi, aka nemi wasu abubuwa wanda ba dan ya zo ya shiga ciki ba, da mahajjata da yawa wataƙila ba su zo ba. Gaskiya ya kamata mu amfani da wannan daman wajen masa addu'o'i, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba shi dama nan gaba shekaru 2 masu zuwa ya zama na wannan hidimar zai yi ta ne kuma mahajjatan Najeriya baki ɗaya. Kuma alhamdulillah mun ga irin gudunmawa da ya bayar, kama daga kan abun hadaya da kuma ya zo na irin abubuwan da ya yi, da ita ma mai ɗakinsa ta zo, ita ma ta yi hidimanta, jiya ma haka ta zo ta rufe, ita ma ta ga alhazai. To gaskiya mu a matsayin mu na shugabanni, ni a matsayin ɗan majalisar mai wakiltar ku, mai wakiltar ƙaramar hukumar Kirfi, ya zama wajibi a gare ni, ni ma na yi koyi na zo na gan ku daga halin da kuke ciki, na muku fatan alkhairi. Kuma akwai ɗan abun mata'i wato a matsayin goron sallah da kuma dai wata wasu sun fara shiga wani irin yanayi na guziri wanda da mu bayar. Aƙalla na san mahajjatan ƙaramar hukumar Kirfi based on record akwai mutum 44, wanda kuma na iya makin aƙalla mutum 44 nan, dan ba wa kowa riyal 50 insha Allahu, wanda in ka haɗa wannan kuɗin zai kama riyal 2,200, wanda in mun yi kwambatin wannan kuɗin a kuɗin Najeriya zai kai naira 800,000 da wani abu.
Kuma wayannan alhazan da kake gani, gaskiyan magana ba a ni ƙashin kaina ba abin da faɗa musu sai dai godiya. Saboda lokacin da muka yi ɗawafi da lokacin da muka yi ainihin gudanar da aikin ainihin Arfa ne, a gabana akwai wanda suka yi maka addu'o'i na ci gaba da kuma ainihin Waɗansu abubuwa wanda suka shafi ainihin mulkinka.